Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da zakirai da sha'irai da ‘yan ƙananan almajirai irina. Kamar yadda muka muku alƙawarin cewar insha Allahu in muka samu isasshen lokaci za mu yi ƙoƙarin ganin kawo manya-manyan sirrika masu tarin albarka a wannan gida a wannan majamu'a mai tarin albarka. To dama abin da ya sa kuka ji mu shiru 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 shiru, to lamarin rayuwar ne kun san sai a hankali, akwai yawa, akwai ayyuka a hannunmu ne da yawa. Duk lokacin da muka ɗan samu lokacin muka ɗan sarara lokacin da ba mu ga ba wasu ayyuka a hannunmu, mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo abin da zai amfane mu a wannan gida mai tarin albarka. Eh, ‘yan uwa, kamar yadda kuka yi magana, ‘yan uwa na wannan gida sun kikkira akan a ɗora kiranye. Eh, a ɗora kiranye. Kiranyen ma na haka ko budurwa ta kira saurayinta ko saurayi ya kira budurwar shi. Kun san duk ana samun wannan akasin. Kaga kana ko kina soyayya da saurayinki, sai ki ga lokaci guda ya ɗauke ƙafa, ko kuma kana mu'amala da kai da wata budurwarka sai ka ga lokaci guda ta canja ma. To ka ga insha Allahu wannan babban sirri, babban laƙani mai tarin albarka, sirri mashahurin sirri, sirri mai rai za ka iya amfani da shi cikin yardar Ubangiji. To shi wannan sirri yadda ake yi sa shi ne, akwai wannan ayar ana karanta wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal. Maimakon ka ce minal kefirin ɗin, sai ka ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal ke wance, in kana so ka kira budurwarka kenan. Eh, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal ke wance ko Aisha, ke Aisha. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal ke ko Khadija. Dai ga sunan dai sunayen. Eh, to in kai namiji ne sai ka ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta. Na'am, idan kana so ki kira saurayi, to haka ne ko kana zaka kamar yadda ka kira budurwar haka. Wa fa'alta wa anta wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kai wane ka zo gare ni. Yauwa, to insha Allahu aka yi wannan cikin yardar Ubangiji za a samu waraka, za ku yi mamakin wannan. Allah Ubangiji ya taimaka.